Camfi tsohuwar aƙidar kafirai ce. Camfi tsohuwar aƙidar kafirai ce. ‘Yan uwa musulmi, camfe-camfe sun yawaita a cikin al'ummanmu saboda ƙarancin karanta da tauhidi da nisan mutane da yawa daga tauhidi. Sai ga mutane a yau, ko da yawa daga cikin mutane a yau, suna da aƙidun mutanen jahiliya, suna da aƙidun kafirai da suka gabata, kamar Fir'auna da mutanensa, kamar Samudawa, kamar Ashabul Qarya, wa'anda Allah ya ba mu labarin su a cikin Alkur'ani da cewa suna camfe-camfe, ba su da dogaro ga Allah, ba su san cewa alkhairi da sharri daga Allah ba ne, sun koma suna camfe-camfe. Haka ma addinin Musulunci ya tarar da mutanen jahiliya, camfa wurare, camfa lokuta, camfa mutane, camfa tsuntsaye, camfa matan aure, camfa abubuwan hawa, camfa wajen noma ko kiwo, camfe-camfe dai ga sunan birjik. Addinin Musulunci yana zuwa ya ɓata dukkanin nau'in camfi, ya ɓata camfe-camfen mutane. Amma kash, yau abun bakin ciki, ga camfe-camfe sun sake dawowa cikin al'ummanmu saboda ƙarancin tauhidi. Saboda yau mutane da dama daga cikin malamai da masu da'awa sun shagaltu da duniya, sun kuma shagaltu da siyasa, sun shagaltu da lamuran shugabanni. Mai shugabanni suka yi, mai abba su yi ba. Wanda ya koma labarin mutanenmu a yau, ya koma labari a wajen wa'azi, ya koma labari a cikin hudubobi, ya koma labari a makarantu. Mutane ba su da aiki sai shagaltuwa da duniya. Wani gida zan zauna? Wani abin hawa zan hau? Wace riga zan sa? Ina aje da kuɗi ko ba na aje da kuɗi? Hankalin mutane ya karkatu zuwa ga wannan gaba ɗai. Kuma wannan wani abu ne wanda an riga an gama maka shi gaba ɗai. Ba wani abu sabo za ka samu wanda can baya Allah bai rubuta maka shi ba. Gidan zama ne, motar haihuwa, motar hawa ce, rigar sawa ce, matan aure ne, zuriya ce, 'ya'ya ne, tuni an riga an gama maka da wannan. Haka bai kamata ce ka shagaltu da shi ka bar addini ba. To shagaltu mutane da duniya, da tara duniya, kwaɗayi akan duniya, kwaɗayi akan dukiya, kwaɗayi akan wuraren zama, kwaɗayi akan abubuwan hawa, kwaɗayi akan riga, kwaɗayi akan tara duniya ya shagaltar da mu. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Kun zaɓi rayuwar duniya, kun fifita ta. Abu na biyu, shagaltuwa da shugabanni. Kullum tunanin mutane magana kan shugaba, me shugabanni suka yi, me abba su yi ba, ina kasawarsu, ina iyawarsu, magana kan canji, magana kan siyasa wadda ma bata zo ba, wadda baka da kiki, baka da kini, baka da tabbas za a yi ta da kai ba za a yi ta da kai baka sani ba. Shugabannin da aka tsayar za su kai lokacin zaɓe ba za su kai baka sani ba. In ma sun kai, in an zaɓe su me zai faru baka sani ba. To dan me za ka shagaltar da kai, ka shagaltar da kanka, ka shagaltar da al'umma akan siyasa da 'yan takarar siyasa? Har ka ji wannan cewa kai, zaɓen 2023 akwai matsala. Wa ya gaya maka? A indahu ilmul ghaibi, kana da ilimin gaibi ne balle ka san matsalar da ke faruwa? Kuma so nawa da za a yi zaɓe ake ta magana akwai matsala, akwai matsala, aka zo aka kare ba matsala? So nawa? To a dunkule mun shagaltu da duniya, manyanmu da ƙanananmu, ma'aikatanmu da wanda ba ma'aikata ba, 'yan kasuwa da wanda ba 'yan kasuwa ba, shugabanni da wanda ke shugabanci, kowa duniya ta dame shi. Wanda kuma Allah ya riga lamunce maka duniyar nan, tuni an lamunce maka duniyar nan. Ta abin da ka lamunce maka, abin da kawai aka nema a wurinka shine ka tashi ka nema. To na mai shagaltar da kanka akan wannan?
Shugabanni kuma Annabi ya ce mu yi haƙuri akan shugabanni, mu yi haƙuri har mu tarar da shi wajen tafkin shi. Kuma ya gaya mana za a yi azzalumai a cikinsu, ya ce mu yi haƙuri mu ba su haƙƙinsu ko da mu sun dane mana haƙƙinmu. To shagaltuwa da wa'annan abubuwa ɗin duniya da shugabanni sai mantar da yawa daga malamai akan maganar tauhidi. Wannan yasa mutanenmu da dama suka jahilci tauhidi. Sai ka ji shirka da Allah a maganganu, kaga shirka da Allah a cikin ayyuka, saboda bazuwar jahilci mutane da dama sun tauhidi ba. To cikin abubuwan illo, a cikin illolin da suka faru na bazuwar munanan aƙidu na camfe-camfe, rashin karanta tauhidi, karanta magana da malamai suke akan tauhidi, shi ya aukar da mutane da yawa a cikin camfe-camfe, wanda ɗabi'u ne, aƙidu ne na mutanen jahiliya. Kafin mutanen jahiliya, duk arnan da suka gabata suna da wayannan ɗabi'u na camfe-camfe. Musulunci da ya zo duk ya kau da su. Amma rashin gaya mutane wannan, rashin inganta tauhidi, magana kan tauhidi, karanta da tauhidi, da'awa zuwa ga tauhidi, ya haifar da jahilci wanda ya haifar da camfe-camfe ga sunan ba su da iyaka. Wanda ko tunanin cewa in an zaɓi ne kaza zai faru, nau'i ne na camfi. To camfe-camfe aƙidun mutanen tsohuwar aƙida kafirai ce. Watan Safar wanda yanzu kwana 2 rage mana mu shiga cikin watan Safar. Wannan wata shine wata na biyu cikin tsarin kalandar musulunci. Wannan wata baya kawo alkhairi ko sharri. Wannan wata ba watan camfi ba ne. Abinda jahilai suke yi na camfa wannan wata, jahilci ne ya haifa musu da wannan. Za ga camfi daban-daban a cikin al'umma, kamar yadda muka faɗa a baya: camfa wasu wurare, camfa matan aure, camfa abubuwan hawa, camfa gona ko makiyaya, camfa wurin aiki, camfa gida, camfi iri-iri, camfa makahi, kutare, guragu, masu ido ɗaya, camfa har kwastomomi. Mutum ya ce in aka yi tayin sahi ba a mai da tayin sahi. Wannan camfi ne. Me alaƙar kwastoma da samu ko rashi? Me alaƙar kwastoma da riba ko faɗuwa? Amma saboda tsabar jahilci da ƙarancin karan tauhidi, ga mutane sun fada cikin camfe-camfe. Alhali wannan wata, watan Safar, wanda yanzu kwana 2 ya rage ko kwana 1 watan ya kama, yana cikin abubuwan da ake camfawa. Mutane ba su tafiye-tafiye a cikin watan, musamman 'yan Shi'a, musamman 'yan Shi'a ba su aure a cikin watan, musamman 'yan Shi'a da kuma sauran gama garin mutane. Ba su kulla wata alaƙa ta kasuwanci ko wata hulɗa tsakanin mutane a cikin watan Safar, wanda duk wannan ɗabi'a ce ta kafiran farko, aƙida ce ta kafiran farko. Kuma watan babu shari a cikin shi. Hasali ma abubuwan alkhairi da dama sun faru a cikin watan a tarihin musulunci. Ka zo ka karanta sira, karanta sira, ku karanta sira, ku ga yaƙin farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara yi, yaƙin da ya fita da kanshi aka yi yaƙin cikin yaƙoƙa kusan 27 da manzon Allah ya fita da kanshi aka yi yaƙin tare da shi. To yaƙin farko da ya fara halarta aka yi da shi shine yaƙin Al'abuwa. A cikin watan Safar yaƙin ya faru. Da watan sharri ne, da watan shi'umci ne, Allah zai ba annabi damar ya fita ya yi yaƙi kuma a ci nasara a wajen wannan yaƙi? Fatahu Khaibar, fatahu Khaibar a cikin watan aka yi shi. Ka kusan fatahi ne babba wanda ya jawo musulmi tattali, ya samo musulmi da tattalin arziki, ya samo musu da gonaki da lambuna, ya samo musu da dukiya mai yawa. A cikin watan Safar aka yi wannan fatahu Khaibar. A cikin watan Safar ne Khalid ibn al-Walid, takobin Allah zararre, a cikin watan ne musulunta.
A kuma cikin watan ne Amr ibn al-As ya musulunta. A cikin watan ne kuma Annabi ya auri matarsa ta farko, Khadija, Allah ya ƙara mata yadda. A cikin watan Annabi ya anganci. A cikin watan ne ya auri matarsa ta farko, Allah ya ƙara mata yadda, wanda duk 'ya'yansa gaba ɗai, mazansu da mata, in banda Ibrahim, duk ita haifa masa su. A cikin watan Safar Annabi ya aure ta. A shekaga watan ba watan shi'umci ba ne. Wannan yasa Alƙur'ani mai girma ya gaya mana cewa shi'umci, camfi, aƙidun mutanen, aƙidun kafirai ne, ko kuma tsohuwar aƙidar kafirai ce. Allah ya ba mu labari game da mutanen Annabi Musa lokacin da ya zo masu da kiransu zuwa ga bautar Allah, zuwa ga tauhidi, suka ƙi, suka kangare, sai Allah ya dinga jarraba su da musibu. Sai suka canfa Annabi Musa da duk waɗanda suke tare da shi muminai, suka ce ku kuka kawo mana wannan sharri, ku kuka kawo mana wannan bala'i, ku kuka kawo mana wannan talauci, ku kuka kawo mana wannan jarrabawa. Sai Allah ya ce ko kusa, ko kusa, talaucinku, rashin arzikinku, musibinku suna tare da ku, amma da yawan ku ba sani ba ne. Wato ayyukan da kuke yi munana, kafirci, shirka da Allah, su suka haifar muku da wa'annan musibu da suka same ku. Haka mutanen Annabi Salih, Samudawa, su ma abin da suka ce ma Annabi Salihu kenan, suka ce wannan abu da muke ciki kai ka ja mana da wa'anda suke tare da kai. Allah ya ce ko kusa, ko kuma ya ce masu ku kuka ja ma kanku, ko kuma wannan abu daga wajen Allah ne dan abin da kuka yi. Ku mutane da ake jarrabawa, kun yi laifi sai Allah ya dinga jarraba ku da musibu. Haka ashabul qarya, lokacin da manzanni suka zo musu guda uku suna kiran zuwa ga bautar Allah, suka ce kun jawo mana shu'umci, kun jawo mana lalaci, kun jawo mana musiba, kun jawo mana talauci. Suka ce a'a, abinku da ke faruwa a kanku daga wajen Allah ne, domin ku mutane ne maɓannata. Haka a cikin hadisai masu tarin yawa, daga cikinsu akwai hadisin Muawiya ibn al-Hakam, wani sahabi da ya zo aka yi sallah tare da shi, bai san hukunce-hukuncen shari'a ba a lokacin, yana sabon musulunta. Ana cikin sallah sai wani ya atushawa, wanda ya atushawa sai ce alhamdulillah. Sai shi Muawiya ibn al-Hakam ya ce masa yarhamukallah. Wanda wannan ba daidai ba ne. Kai ka ce alhamdulillah an kai atushawa daidai ne ko da cikin sallah ne, amma wani ya ce maka yarhamukallah, wannan ba daidai ba ne. To shi bai son haka ba. Yana ɗan jujjuyawa sai ya lura da duk wanda suke tare da shi suna harara ce, wani ya harare shi gefen dama, wani ya harare shi gefen hagu. Da ya lura da gefen dama gefen hagu ana harara ce, sai ce jama'a mi na muku? Ya ƙara kwabawa, suka bubbuki cinyoyinsu da cewa yi shiru. Aka ci gaba da sallah aka ƙare. Ita sai Annabi ya kira ni, ya ce wallahi bai mani tsawa ba, wallahi bai mani faɗa ba, abinda kawai ya ce mani sallah karatun ƙur'ani da zikiri ake cikinta, ba magana cikin sallah. Ya ce wallahi sai hankali na ya kwanta, sai na ji daɗi, sai na gama ya buɗe man ƙofar tambayoyi, sai shiga yin tambayoyi. Cikin tambayoyin da ya yi ya ce ya Rasulallahi, mutanenmu suna camfi, mutanenmu suna camfe-camfe. Ya ce wannan ba komi ba ne, wani abu ne da ke bijirowa cikin rai, amma kada ya hana ku yin komi. To haka kuma aka samu daga sahabbai, tabi'ai, malaman sunna daban-daban sun tsoratar da mutane yin camfi. Wata rana Abdullahi bin Mas'ud na tafiya tare da wasu mutane, ko wani daga cikin tabi'ai, sai ya ji kukan wani tsuntsu. Sai ɗaya daga cikin mutane ke cewa alheri alheri. Sai ce babu alheri babu sharri. Yana so ya bata mashi wannan aƙida ta cewa in an ji kukan tsuntsu kaza alkhairi ne, in an ji kukan tsuntsu kaza sharri ne, ko za a mutu ko za a rayu, ko za a mutu ko za a haihu. Ya ce to duk wannan duk ba gaskiya ba ne. To yan uwa musulmi, muna fuskantar watan Safar, Watan da mutane da dama jiya da yau suke camfawa, kuma camfi aƙidar tsohuwar aƙidar kafire ce. Da haka ku kiyaye ta, ku ci gaba da karanta tauhidi da karanta da tauhidi da kira zuwa ga tauhidi, domin ku san Allah, ku samu dogaro gare shi, yadda ba wani abu zai ba ku tsoro, ba wani abu zai ta muku da hankali. Domin Allah ce kul, ka gaya musu ya manzan Allah, lan yusibana, ba abin da zai same mu, illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah ya rubuta mana. Malamai suka ce Allahu akbar, ka je da Allah ya ce illa ma kataballahu, sai ce lana, bai ce illa ma kataballahu alaina ba, domin a nuna mana alkhairi da shari in ya samu mini alkhairi ne gare shi, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Da ku gyara aƙidunku, ku gyara aƙidun mutane, ku inganta tauhidi, ku inganta tauhidin mutane, ku ɗore akan wannan domin ku samu tsira. Domin idan mutum ya mutu akan camfi, ya mutu yana arne kafiri. Matukar ya san wannan, ya kuma taɓa jin irin wannan bayani, amma yaƙi ya ci gaba. Allah ya tsare mu, Allah kare mu na tauhidin mu, Allah kare mu daga aukawa cikin dukkan nau'in shirka. Hukumu ila salatikum yarhamukumullah.